Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Hussaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Saudiya ta sako daga matattakalar benin da ke falon da gudu-gudunta tana kiran, "Yayi Habib, Yayi Habib, Yayi Habib," da ƙarfinta take faɗar haka. Habib wanda ke zaune a falon cikin makakkun kujeran da ke falon gidan, inda laptop ɗinsa ke saman teburin da ke gabansa, yana da nadanne da alama abin da yake a kwamfutar ya ɗauki hankalinsa sosai, don ko ɗagowa bai yi ya kalle ta ba, inda Saudiya ta yi wani tsalle ta jira kan kujerar da yake ta leƙo da fuskarta ta kafaɗarsa tana cewa, "Yayi Habib, dan Allah ka shirya mu je Katsina gobe, dan Allah." Idan sai yana kan abin da yake, bai ko ɗago ido ya kalle ta ba, ya ce,
"Bani da lokaci, ki sa direba ya kai ki mana."
Saudiya ta turo baki cike da shagwaba inda ta ce, "Wayo Allah yaya Habib, amma ai ka san na san da direba ko?" Shiru ya mata ya ci gaba da aikinsa. Saudiya ta jijjiga shi tana faɗar, "Dan Allah dan Annabi yaya Habib, idan kana so ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka." Da hannu ya tsayar da ita, ya mai da laptop ɗin ya rufe, ya juya yana kallanta. Sanya take da skirt wanda da kaɗan ya wuce gwiwarta, yayin da gashin kanta ya sha gyara baki sidik, ta ɗaure shi a baya ta saki jelarsa yana ta reto a gadon bayanta. Habib kuwa cewa yayi,
"Wai ke yanzu ji kayan da kika saka, yanzu ba kya jin sanyi da ake surawa a garin nan? To ni ba za ni ko ina ba."
Saudiya ta yi saurin dafe shi tana faɗar, "Don Allah ka yi haƙuri yaya, wallahi ina son zuwa." Habib ya zara hannunta yana hararta kafin ya ce,
"To za ni, amma sai dai ki bari zuwa ƙarshen watan nan, lokacin na ɗauki hutu."
Saudiya ta turo baki tare da watsa masa wani irin kallo. Habib ya yi wani ƙasaitaccen murmushi ya hure mata idanuwa cikin sigar lallashi yana faɗin,
"I'm sorry my sis, kin ji? Ki zo ma ki shirya ki raka ni office. In je ne solving ɗin wani issues."
Yi ta yi tamkar bata ji shi ba, ta ƙara haɗi rai ta juya ta haye sama ta bar shi a nan tsaye yana kallon ta yana girgiza kai, inda sabo ya riga ya saba da rigimin mutuniyar tasa. Kai tsaye sashinta ta nufa ta shiga ban ɗaki don yin wanka. Bayan ta fito ne ta janyo ƙaramar kujera ta zauna a gaban madubi, inda ta shafe jikinta da tsadaddun mayuka, sannan ta soma gyara gashin kanta ta shafa masa mayuka masu laushi da ƙamshi. Daga nan ta jawo hoda ta murza fuskarta ta zuba manyan idanuwanta kwalli. Nan fa ta gyara gashin idanuwanta suka koma kamar na 'yar tsana, ta koma durowarta ta ciro wata doguwar riga kalan madara mai roba-roba inda ta kai mata har ƙasa, ta ɗora 'yar farmara arama mai dogon hannu wadda ake ɗaurawa iya gwiwa. Nan fa ta janyo takalmi mai tsini ta saka. Yayin da ɗauki ɗan ƙaramin mayafi ta ɗora a kanta da ta suruwarta da ke kan madubi ta yi gaba abinta. Tana tura ƙofar Ladidi mai aiki na turowa, tana ganin Saudiya ta ja da baya ta ɗan rusuna tana faɗar,
"Ranki ya daɗe, yallaɓai ne ya ce yana jiran ki a ƙasa."
Ba ta da Saudiya ta dube ta ba ta ce,
"Ok, je ki ce masa ya tafi kawai. In kin dawo da Allah ki gyara min falo na, akwai kayan da na cire sun yi datti. Da Allah ki ba wani mai wankin mu ya wanke su."
Ladidi ta rankwafa tana faɗar,
"An gama ranki shi daɗe."
Saudiya ta yi gaba abinta tana faman latsa-latsan wayarta. Tafiyar ta cikin nutsuwa take tamkar babu ƙashi a jikinta, domin tafiya take tana wani karairayewa Irin nasu na mata, duk da ba wani jiki ne da ita ba, doguwa ce shaɓal, 'yar siririya mara kauri, ga kuma kyan fuska kamar ita ta kanta dan kyau. Doguwar fuska gare ta mai ɗan faɗi wacce ke ɗauke da manya-manyan idanuwa dara-dara farare tas kamar an ɗiga gwal a ciki, sai dogon hanci ɗan siriri har baka, har wata 'yar lankwasa yayi kamar zai taɓo labbanta. Bakinta kuwa ɗan ƙarami ne kamar an yanka da reza, sai ka rantse da Allah cokalin abinci ba zai iya shiga ciki ba. Ga wasu 'yan siraran labba, ga ta akwai wadataccen gashi har gadon baya. Tana da 'yar loɓawar gefen nan na kumatu wanda ake kira da dimple, yayin da ta mallaki siririyar hushirya a tsakiyar haƙoranta. Fatar jikinta baƙa ce, gata da sheƙi mai ɗaukar ido, ko don saboda maƙudan kuɗin da ake kashe fatar ne. Ita kanta Saudiya ta san ta haɗu, ko daga yadda ƙawayenta ke kuranta ta ya isa ta gane ko a cikin fulanin da ta samo asali ita kyakkyawa ce ajin farko, don har wani suna suka sanya mata Bibi, wato Black Beauty kenan. Tana fita kai tsaye bata zame ko ina ba sai falon Hajiya Sakinat. Katon falo mai ɗauke da abubuwan more rayuwa. An ƙawata shi da duk wani abu wanda ke haske ɗaki, sai ka rantse da Allah ba a cikin ƙasar Najeriya kake ba. Matar na kishin gida saman wani lautsatsen kafet irin na masu hannu da shuni. Hannunta kuna raƙuɓa saman kilishi wanda aka ƙawata da adon jallalle da wasu tsababbin zobuna na gwal har guda uku. Sai wata azababbiyar azurfa mai masifar kyau ƙwara ɗaya a ɗaya hannun. Tana riƙe da wata faskekiyar waya a hannunta tana latsawa, da alama chatin take yi. Saudiya ta durƙusa gaban Hajiya Sakina da murmushi akan fuskarta ta ce,
"Mami, barka da hutawa."
Da murmushi ta ɗago tana kallon Saudiya cikin kulawa ta ce, "Sannan ki Saudiya, sai ina kuma?" Saudiya ta ɗan ɓata fuska kafin ta ce,
"Ba ko ina momi, wallahi tashi na ma kenan. Mami, Katsina nake so in je, don Allah ki wa yaya Habib magana mu je, wallahi ina son zuwa."
Mami ce watai, ai ko kamar kin sani ma ina da saƙo, amma ki bari in an jima na masa magana. Daɗi ya cika Saudiya, ta miƙe cike da murna tana faɗar,
"Yawa mami na, bari in je wurin momi, yau a can zan karya."
Murmushi ta yi ba tare da tatanka ba. Saudiya ta bi wata kwana sai gata ta fito a wani babban falon gidan inda ta iske shi yana latsa waya, da alama ita yake ƙoƙarin kira. Sai yake da riga da wando masu ruwan siminti, sai farar jacket a ciki wadda ya zanzaro da ita, sai ya ɗora coat ɗinsa a sama, ya sha wuyansa da majayi wanda aka fi sani necktail. Kafarsa na sanye da bakar safa da takalmi ɗan ciki kalar ruwan ƙasa, fuskarsa na sanye da farin gilashi ɗan siriri wanda ya ƙara fito da dogon karan hancinsa. Ya rataye jakar laptop ɗinsa a kafaɗa, ya yi kyau sosai kamar wani baƙin bature. Habib kam kyakkyawa ne, dogo mai matsanancin jiki da yalwatattun kafaɗu. Yanayin fuskarsa kamar Saudiya, dan shi ma yana da dogon hanci da manyan idanuwa farare tas. Ƙwayar ciki kuma baƙi ƙirin take, domin irin idanuwan nan ne gare shi masu saurin firgita ƙananan yara. Madaidaicin baki gare shi ɗan zagayayye mai ɗan faɗi kaɗan. Ya ajiye ɗan guntun saje iya kunne, sumar kansa a cakuɗe take irin ta Fulani. Ga wata sallaya da ke gare shi a tsakiyar goshi, yana da ‘yar wushirya a tsakiyar haƙoransa wacce ta ƙara masa kyau. Kalar fatar jikinsa irin ta Saudiya ce, don suna matuƙar kama, domin kana ganin su za ka tabbatar da cewa 'yan gida ɗaya ne masu kama ɗaya. Ita kanta Saudiya ta san yayanta kyakkyawa ne ajin farko, ga ado ga iya sa kaya, kullum cikin kwalliya yake, ya cika da duk wasu sharaɗan haɗaɗɗen namiji wanda duk wata tsadaddiyar budurwa ke burin samu. Ya yarda da kwalliya ko dan yana ganin tana masa kyau ne, oho, shi yasa duk lokacin da Saudiya za ta kalle shi zuciyar take sarƙewa da wani abu mai tsikarar zuciya. Takon tafiyar Saudiya da ƙamshin turarenta shi ya tabbatar masa da tahowarta, don haka ya ɗago yana kallanta, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce,
"Kai baby, yau yana ga kullum sai ƙara kyau kike yi, dan kaɗan ya rage ki kamo ni, na ga alama."
Nan fa Saudiya ta watso masa wani irin kallo da manya-manyan idanuwanta masu rikita lafiyayyen namiji. Nan ta taɓe baki ta cewa,
"Lallai yaya Habib, ai wallahi na faɗa maka idan ka fi ni kyau ban ƙara fitowa. To in je ina?"
Nan fa ya ce da ita,
"Amma kin san ko kasuwa muka je sai an siye ni ba a siye ki ba."
Saudiya ta ce, Nan fa ya ce da ita,
To a gwada mana."
Amma kin sani sarai gaskiya na faɗa, ba gatse ai ne miki ba.
Murmushi kawai ta yi ta wuce shi tana faɗar.
Ai bana tsoron ta mutu, bare ta yi rai.
Da sauri ya bi ta yana faɗar.
Ai ko yau za a raba wannan gardamar, dan ɗan garuwa zan baki ya taya ki, sai na siyar masa. Dan dama kin yi nauyin kasuwa.
Ya faɗa ta da mata gwalo, ta watsa masa wani kallo kafin ta ce.
To ni wallahi ko, ba dai kawai ne shiru. Amma wacce zan zaɓa maka ko sai ka koma ce baka yi min wannan abin ba.
Da sauri ya sha gabanta, ta ja ta tsaya, ta riƙe ƙugu kamar mai shirin damba tana kallonsa. Ya langwaɓa kai da cewa.
Yanzu da gaske ke kya iya siyar da ni nima, ashe ma ba kya ƙauna ta kenan.
Saudiya ta ji wani abu ya muntsine ta a zuciya. Salon yadda ya maganar ya ƙara fallasa sirrin kyansa wanda ke motsa zuciya. Muryar ta adda kushe ciki kuma da ƙarfin hali ta ce.
To me zai hana? Mu dama mun gaji da zama da tuzuru a gidan nan.
Tsabar haushin maganar ta ya sa Habib ya wuce ba ta da ya sake tankawa ba. Ba haka ya so ta faɗa ba, ya rasa dalilin da ya sa kullum yake mata rijiya amma ta ƙi ta faɗa. Ya ja kwafa da cewa haka a zuciyarsa.
In dai zo muna yawo, zabo na yawo, ai wata rana dole za a haɗu.
Saudiya da ke tsaye ta yarfa hannaye alamar ko oho, sannan ta bi hanyar ta ta yi gaba. Shi ko cikin harabar ajiye motoci ya nufa waɗanda aka jera har guda uku, ɗaya ta Habib, ɗaya ta Mami, biyu kuma na abban su, ya fita da ɗaya. Habib ko ya shiga zuƙaƙƙiyar motarsa baƙa mai baƙin gilashi, sabuwa dol, domin motar tana shan jinin al'umma don duk inda ya gifta sai an bi motar da kallo. Har jama'a sun san waye mai ita, don idan ya wuce ta gurin matasa kirari suke bin sa da shi, saboda Habib mutum ne na jama'a, yana da kyauta da san mutane, kinsa da asalinsa bai sa ya raina kowa ba, yana girma mutane, shi yasa duk inda ya nufa kowa yake son sa, domin abin duniya baya taɓa rufe mishi idanu. Saudiya ta nufa hanyar gate ba tare ta bi ta kan Habib ba, don haka da saurin siye motar ki ya reverse ya fito yana yi wa Saudiya horn, ta ja ta tsaya cak, ya gangaro har inda take, ya sauke gilashin motar da cewa.
Wai da gaske ba za ki je ba? Haba.
Saudiya ta turo baki da faɗin.
Ni ba inda zani.
Habib kuwa ya kaɗa kafaɗa alamar ko oho kafin ya ce.
Kin yi wa kanki, dan har terminus za mu biya in siya miki turaren nan irin na da yake so.
Ya rufe gilashin sa ya ja motar a guje ya bar ta tana faman dare-dare tana tsayar da shi. Masu gadi suka buɗe masa ƙofa ya fice yana mata dariya. Saudiya ta ja ƙofa ta nufi hanyar fita yayin da take amsa gaisuwar da masu gadi ke zuba mata. Nan fa Saudiya ta ƙara yin ƙofa saboda takaicin yayan nata, domin ta hango yayi nisa a lokacin da aka buɗe masa babbar ƙofar gidan mai kama da ƙofar shiga gari. Katuwar haraba ce nan fa ta soma tafiya cikin harabar gidan inda bayi ke ta faman zirga-zirga, kowa na ta aikin gabansa. In ka ɗaga kai daga gabas, sashi ne kowanne yana ɗauke da gate da masu gadi har sashi uku. Na farko sashen Alhaji Bashir ne, mahaifin Habib, shine gidansa Saudiya da Habib. Sai na tsakiya wanda duk ya fi saurin girma da tsaruwa, don kuwa benansa hawa uku ne saɓanin sauran da ke da hawa guda-guda. Daga gaban gidan an yi rubutu da manyan baki, an rubuta The House of Maitama Alhaji Abdullahi Ahmad. Ko da ba a rubuta ba kuwa mutum zai iya tabbatar wa kansa, musamman daga yadda fadawan sarki suke tsaye-tsaye a ƙofar shiga gidan, sai muzurai suke da manyan bulalai a hannunsu. Ɗaya gidan kuma gidan Alhaji Biliya ne, idan ka zagaya ta gefen shi gidan mai martaba ne, anan za ka sake ganin wani gidan, shi ma ƙato ne, yana ɗauke da bene hawa ɗaya a ɗin gidan. An yi wani rubutu inda aka rubuta Yarima. Ƙaton gida ne mai ɗauke da ɓangarori huɗu. In ka zagaya ta baya akwai gidajen bayi. Idan ka fito ka dawo ɗaya ɓangaren yana da ɓangarori uku mai ɗauke da shuke-shuken fulawoyi kala-kala masu kyau da ƙamshi, sai ƙaton swimming pool wato wurin wanka. Akwai tsuntsaye a cikin wurin kasancewar akwai shuke-shuken ababen marmari. Ɗaya ɓangaren kuwa ƙaton wurin hutawa ne mai ɗauke da manya-manyan bishiyu masu wadatar rassa. A kowane ƙarƙashin bishiya an zuba ƙananan kujerun silba da ƙaramin tebur, sai manyan tantabaru a wurin da sauran tsuntsaye suna ta faman shawagi a wurin. Ɗaya ɓangaren kuma wurin wasanni da motsa jiki, babu kalar kayan wasannin da babu a wurin, komai na gidan zubin ƙasashen ƙetare ne, don haka idan kana ciki sai ka rantsi da cewa ba a gida Najeriya kake ba. Saudiya ta ratsa ta ƙofar da fadawan suke tana amsa gaisuwarsu ba ta da ta damu da girman shekaransu ba, kai tsaye ta faɗa wani Ƙaton katafaren falo wanda girmansa ya isa a gina wani gidan a ciki, babu komai a cikinsa sai lallausan kafet wanda ya mamaye gaba ɗaya falon. Iya abin da ke ciki kenan sai manya-manyan AC, wato na'urar sanyaya ɗaki, domin kuwa sun kewaye falon. Ga wasu fadawan nan ma a zazzube. Falon ya rabu kashi guda biyu, kowane ɓangare matattakalar bene ne a ciki wacce bata wuce hawa 6 zuwa 8 ba, kuma kowace kaye wani katafaren falo ne wanda aka ƙawata shi da haɗaɗɗun kayan ƙawata falo wanda aka yi odarsu daga ƙasashen ƙetare. Sashi na farko ɓangaren mai martaba ne, na biyu kuma ɓangaren hajiya. Saudiya kuwa ta yi ɓangaren hajiya, babu kowa a falon sai wasu bayi guda biyu suna zazzaune a ƙasa suna hirarsu ƙasa-ƙasa. Saudiya na ƙarasowa suka gaishe ta, ta mayar musu da gaisuwar, sannan ta wata ƙofa tana karya kwana ta riƙa wuce wasu manyan faluka kafin ta faɗo wani ƙaton falo na hutawar gimbiya. Babu wani tarkace a cikinsa in bar da abubuwan da ke sanya nishaɗi da hutu. Gimbiya Fitila kenan, kyakkyawar mace wacce kai tsaye za a iya kiranta da Shuwa Arab saboda tsananin kyanta. Ta hakince saman gadon hutawa irin na sarakuna wanda ya sha shimfiɗa na alfarma, tana tsaye da wata dakakkiyar tsadaddiyar bakar shadda wacce aka yi wa ado da manyan fulawoyi da jan zane tun daga sama har ƙasa, abinka da jar fata. Dole duk wanda ya kalle ta ya sake kallanta. Wuyanta da kunnanta na sanye da beat masu kyau jajaye, hannuwanta yana ɗaure da agogon gold wacce tsadar ta za ta haura kuɗin wani gidan. Ɗan yatsanta na sanye da jan zobe, ta yi wani naɗaɗɗen ɗaurin ɗan kwali wanda ya ƙara ɓoye shekarunta. 'Yan mata biyu ne a gabanta sun tasa kayan marmari a gaba, ɗaya na faman gyara mata gira, ɗaya na ja mata yatsun ƙafa, inda wasu biyun suke tsaye a gefe da gefe suna faman mata fifita da wasu manyan abin fifita masu kama da gashin ɗawisu. Duk da ba wani kuzari suke fifitar ba, amma a zuciyar Saudiya tana matuƙar tausaya musu, irin wannan bata dace da ƙananan yara irin wannan ba. To amma ya ta iya, abin da ya gagara wuta in ji kishiyar ƙonanniya. Saudiya ta yi sallama a falon cikin siririyar murya. Hajiya Fatila da ke cikin gide ta ɗan faɗaɗa murmushin kan fuskarta inda bayi ke amsa mata sallamar tata. Saudiya ta ƙara so ta raɓa wurin ƙafafuwanta daga ƙasa ta zauna tana cewa, Hajiya Fatila ta taɓi baki kamar mai sanyin raɗa ta ce, dama kin adana gaisuwarki Saudiya, dan ni ba zan amsa ba.
Sanda hutawa ranke daɗe.
Saudiya ta waro ido cike da shagwaba ta ce,
Saboda me momi, laifin me na yi?
Ta ɗan yatsa na fuska irin na matan sarakuna inda ta ce, yaushe rabanki da gidan nan? Kin yi sati fa, jiya har aikawa ne ki zo ki min rakiya zan je dubo mara lafiya asibiti, amma ban ga ƙiyar ki ba. Nan fa Saudiya ta ce,
Wayo Allah momi, wallahi mun fita da yayi Habib da Anti Fauza wurin dubo result ɗinmu ne. Sai da na dawo mami ta faɗa min. Na zo kuma jakadiya ta ce min har kin tafi. Amma tuba nake yi, dan Allah ki haƙuri.
Hajiya Fatila ta murmusa kafin ta ce, ga yi laifi ga iya bada haƙuri, Saudiya kenan. Dariya ta tana faɗar,
Wallahi momi Allah.
Nan fa ta ce, ke da kika sani. Jibiyan da farci na ya taru, hatta jalala da kika sa duk ya ɗauko zubewa. Alhali kin sani sarai ba na son wani ya yanke min farci in baki ba. Cikin zumuɗi Saudiya ta ce,
To ai sai in yanke muki yanzu momi.
Nan ta harare ta ta faɗin, aini na riga na yi fushi. Saudiya ta shagwaɓe ta faɗin,
Wayyo Allah momi, dan Allah ki yi haƙuri. Wai ba na kai miki uzuri na ba?
Hajiya Fatila ta yi kamar bata ji ba, inda Saudiya ta ƙara shagwaɓewa ta cewa,
To shi kenan momi, tunda kin fara daina sona, amma fa kika ce ba kya fushi da ni.
Tallan gwabar da kai cikin sigar ban tausayi ta ci gaba da cewa,
To ki haƙuri, ba zan ƙara ba.
Tursuna sosai tana faɗar,
Tuba nake dan Allah, Allah ya jaran momi, ai min afuwa.
Yadda Saudiya ta rusuna sai da ya bawa Hajiya Fatila dariya, inda ta murmusa cikin ƙasaita ta girgiza kai tana faɗin, Saudiya ba ki gajiya da abin dariya, sarauta za ta yi miki kyau, shi yasa nake miki sha'awarta. Nan fa Saudiya ta waro ido inda ta ce,
Kai momi, dama mace tana yin sarauta?
Hajiya Fatila ta girgiza kai cikin sanyin magana ta ce, mace ba ta sarauta sai dai ta auri ɗan sarauta. Saudiya za ki kyau da matar sarki, zan so in ganki kina zuba mulki. Wai Allah, wai ga gan ɗoki. Dariya Saudiya ta sa har da ƙyaƙyatawa ta miƙe shagwaba tana faɗar,
Kai momi.
Ni dai
Bara in je ɗauko kayan aiki na tunda kin so mu tsokana ta kamar yadda kika saba. Saudiya ta nufi wani falo, ta ɗauko jallalle sajan, ta haɗa da rani, ta jiƙa ganyen shayi da zoɓo, ta zuba a ciki kaɗan, ta kwaɓa. Sannan ta ɗauko kayan yankan farce, ta fito ta zauna ta gyara mata farcen. Yi wani irin kyau da haske, ta ƙunsa mata lalle iya kewayen yatsunta kawai. Tana gamawa ta zauna ta ci abinci har sai da lallen yayi ja, ta cire mata. Wani matuƙar kyau ya mata a ƙafa, abin ka da jarfata. Lalle ya yi mata kyau kamar a lashe ƙafar. Saudiya bata baro gidan ba sai ana kiran sallan magariba. Tana dawowa kai tsaye falanta ta nufa. Ta watso ruwa ta ɗaura alwala, ta fito ta yi sallah, ta gaida buwaye gagar misali Allah. Sannan ta zauna saman sallaya tana lazimi. Allah sarki. Mai kwanoni ɗan asalin garin Katsina ne, yana kasuwanci a babbar kasuwar Central Market, yana da matarsa ɗaya, Hajiya Balki, da 'ya'yansu uku, kuma duk mata. Sakina ita ce babba, sai Safiya ƙanwarta, sannan autarsa Amina, dukkansu sun yi aure. Sakina ta auri mijinta Alhaji Bashir, wanda ƙani ne ga Sarki Abdullahi, aka kai ta garin Jos. Sai Safiya inda ta nata auren a Zaria, sai kuma autarsa Amina, wacce ita kuma ta yi aure a cikin garin Katsina. Sakina ta haifi ɗanta Habib, daga nan bata sake haihuwa ba tsawon wasu shekaru. Sannan Amina ma ta haihu, sai dai haihuwar ta zo da akasi dan mai jogon ta koma ga mahaliccinta, ta bar kyakkyawar yarta wacce ta ci sunan Saudiya. Hajiya Sakina ta karɓi Saudiya, ta tafi da ita gidanta don ta riƙe ta a hannunta. Alhaji Bashir ya nuna mata goyon bayansa, dan da kansa ya kai ta gurin likita, ya ba ta duk wasu shawarwari da suka dace. Saudiya ta taso a gidan sarauta ƙarƙashin kulawar waɗanda suka zame mata tamkar iyayenta. Daidai da rana guda ba ta taɓa kukan maraici ba. Ta samu gata da duk wata kulawa da ya dace a wurin iyaye. Mai martaba Sarki Abdullahi yana da ƙannansa guda biyu, Alhaji Bulyani babba, sai mai bi masa Alhaji Bashir. Dukkansu suna zaune a cikin gidan sarauta, sai dai Alhaji Buliya tsawon lokaci bai samu haihuwa ba har ya fi rai. Sai gashi Allah buwa ya gagar misali, ya azurta shi da haihuwar ya mace, aka sa mata suna Fauziya. Suna kiranta da Fauza. Fauziya ta ɗan girma Saudiya, amma da 'yan watanni tun suna yara suka taso ba sa jituwa, saboda ita Fauza kishi gare ta, ba ta ƙaunata ga Saudiya ta fita da wani abu. Ita kuma Saudiya akwai zuciya ga faɗa, ba ta ɗaukar wulaƙanci, shi yasa da sun haɗu wajibi ne sai an yi faɗa. Ita kanta mahaifiyar Fauza tana jin haushin Saudiya kasancewar yadda matar mai martaba Hajiya Fatila take nuna wa Saudiya soyayya kamar ita ta haife ta. Don wasu da yawa ma sun ɗauka ‘yarta, don har ta fi shakuwa da Hajiya Fatila akan Hajiya Sakina ƙanwar mahaifiyar tata. Sanda Hajiya Fatila ke wa Saudiya ya sa har mai martaba ma ya so san Saudiyar, domin yana bata duk wata kulawa da ya kamata. Daidai da makaranta mai tsadar gaske ya haɗa ya sanya su ita da Fauza, inda ya sa direba na kai su makaranta tun daga matakin primary har zuwa secondary. Daga nan suka wuce gaba da secondary suka haɗa diploma. Har a lokacin Saudiya da Fauza ba sa jituwa, duk da Habib na ƙoƙarin haɗa kansu har ya gaji ya zuba musu ido. Shi ma ya kammala digiri ɗinsa a jami'ar Jos, ya tafi jami'ar ABU Zaria inda ya haɗa mastering degree ɗinsa. Yana dawowa ya samu aiki ƙarƙashin gwamnati a wata babbar ma'aikata da ke cikin garin Jos. Mai martaba yana da ɗansa ƙwara ɗaya a duniya, wato Hakim, wanda yana gama firamare mai martaba ya ɗauke shi ya fidda shi ƙasar waje. A can yi secondary, ya haɗa digiri ɗinsa na farko har da mastering degree. Yanzu haka sun zuba ido ne suna jiran dawowarsa. Daga Saudiya har Fauza babu wacce ta sansa, don ƙara ma Fauza ta gan shi a hoto, kuma har ziyara za ta kai masa a can ƙasar London a lokacin da ta taɓa yi wa mahaifiyarta rakiya. Don haka yanzu har chatin suke yi, saɓanin Saudiya wacce ita ko sunan shi ma ba ta taɓa ji ba. Wannan shine takaitaccen tarihin Saudiya.
To anan Za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comment akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com.